Wabarakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da martanin da ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ya shahara a social media ya yi wa wato Comrade Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, wanda shine shugaba na wato wata ƙungiya ta ma'aikatan jinya wato na jihar Kano. Wanda a jiya mun riga mun kawo muku kalaman da ya yi akan Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya na cewa dakta ɗin ya fito ya janye kalamansa game da abin da ya furta game da ma'aikatan jinya, cewa suna haɗa aikin kwana, suna haɗa wato ko aikin kwana maza da mata, kuma har da wata mata mai kimanin shekaru 50 wacce ta dalilin ana neman ta dai ƙarshe ta nemi ta ajiye aiki, wanda daga bisani hakan ya bayi ga canja mata wajen aiki. Wannan shine abin da ya haifar da kace na ce a social media, kuma mun ji jawaban Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya inda ya fito nuna cewa ba a fahimce shi ba ne ba, baya faɗa ba kuma ya gaba da wannan ma'aikata. Asali ma yarsa tana karatu a cikin waccan ma'aikata. Kamar da dai a cikin wannan shiri yanzu ma za mu kawo muku wata hujja mai ƙarfi da take tabbatar da cewa Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya baya faɗa da karatun ya mace, kuma yana cikin mutanen malaman da suke zabarar da iyaye akan su tashi wajen su tura 'ya'yansu mata su yi karatun lafiya. To duka za mu saurari wannan a cikin wannan shiri da ma wasu jawaban insha Allahu ta'ala. Baya ga haka, kafin in gabatar muku da martanin da shi wannan ɗan uwaye, akwai faɗakarwa kamar haka. Mutane sun raja akan cewa shugaban ma'aikatan jinya na jihar Kano, shugaban nasu na jihar Kano shine wannan sanarwa. To a hakikanin gaskiya ba shi ba ne ba. Shi wannan Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad shugaba ne na wata ƙungiya ta ma'aikatan jinya. Shugaban ma'aikatan jinya na jihar Kano daban, shugaban wata ƙungiya daban. Shi wannan ciyaman ne na wata ƙungiya daban. Tun ajiya ɗin ina da masaniyar haka. To amma ban ambata ba duba da kasancewar su ma ƙungiya ce, suna da damar su fito su nemi abin da suke ganin haƙƙinsu ne, domin kuwa su ma nasin ne, kuma organization ne da aka yarda da shi a cikin ƙasa. Idan muka duba za mu ga shi Comrade Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad shugaba ne na wata ƙungiya mai suna NAN, NANNM, National Association of Nigeria Nurses and Midwives. Wata ƙungiya ce mai zaman kanta. A iya binciken da ne a kanta, ba ƙungiya ce ta hukuma ba. Ba ƙungiya ba ce ta hukuma, wata ƙungiya ce da aka ƙirƙiro ta a shekara ta 2005. Ƙungiya ce dai ta wato ma'aikatan jinya ɗin. Kuma ƙungiya ce mai zaman kanta a Najeriya, kuma suna da rassa a jihohi. To shi wannan Mai Ƙarfi Muhammad wato ciyaman ne na waccan ƙungiya.
Aikin asibiti. So akwai wani bawan Allah wanda yake magana da yawun hukumar lafiya, ya fito ya yi maganganu, ya ce za su ɗauki mataki, kuma sai Abdallah ya zo ya ba da haƙuri, ya ce ya janye maganar da ya faɗa. So a baya na yi bidiyo akan kafafen sadarwa na wannan social media, na yi bayani akan wasu abubuwa na al'amura da suke faruwa a asibitoci bayan zantawa da ma'aikatan lafiya da na yi. To amma da yake ni ba babba ba ne, zancen bai je kunnuwan wanda abin ya dace a ce ya je kunnensu ba. So ina son zan muku nasiha ku hukumar lafiya. Sheikh Abdallah ba yaro ba ne ƙarami, kuma ba yau ya fara malanta ba, kuma ba yana yin magana ba ne don ya samu mabiya, domin already Allah ya riga ya bashi mabiya. Sannan kuma he is a PhD holder. To be a PhD holder, it means ka yi undergoing process na research. Ka san what it means to lie, ka san me bai dace kai ƙarya ba. So Abdallah ba zai yi ƙarya ba. Ni ma da ba Abdallah ba, Allah ya mun ɗaukakar da zan iya magana da duk wanda nake so a san da nake so, alhamdulillahi. Wallahi al'azim, wannan magana ce tsakanina da ku da Allahn da ya halicce ni. In dai a cikin magana ta akwai ƙarya ko ƙage, to kar Allah ya sa na gama da duniya lafiya. Wallahi na zanta da sama da ma'aikatan lafiya guda biyar wanda suka bani garantin cewa abubuwa na rashin ɗa'a suna faruwa a cikin asibitotuwa, including abin da Sheikh Abdullah ya faɗa. Ana zinace-zinace da mata, ana amfani da umbrella likitanci, ana fasikanci da matan mutane a lokacin da suka zo a duba su. Saninmu ne, saninku ne cewa idan ka shiga ward ɗin haihuwa na wasu asibitociwan, za ka je ka tarar maza birjik a cikin ward ɗin, duk ga ƙafafuwan mata an yi hanging ɗinsu.
Akan gadon haihuwa, private part ɗinsu a waje, wa'annan mazan likitoci suna bi suna duba su. Tsakani da Allah, ya dace? Muna da mata, ba za ku bar mata su yi aiki ba? Idan babu mata, gwamnati ta ɗibi matan mana. Amma mutum haka za ka kai matarka, kana ji kana kallo, namiji ya sa mata ɗan yatsa a gabanta wai yana auna centimeter ko dilation ɗinta ya kai ta haihu ko bai kai ba. Wannan shine wani issue. Akwai cases ɗin maza likitoci wanda wallahi suna examining mata, su yi examining maman mace, su kama maman mace su tattaɓa. Idan suka tashi suka fita daga wannan ɗakin, suna zantawa da abokanansa, su ringa ba da labarin ai wacce kaza, ai wacce kaza. Wallahi wani likita ya mun confessing, abokinsu ma'aikaci, wanda idan mace ta zo asibiti ganin likita zai ce, "Wane, kaga waccan, farjinta akwai kurji, kazanta akwai kaza." Wannan is unprofessional of you a ce kuna aikata irin wayannan abubuwan. Sannan banda irin wayannan matsalolin, akwai matsaloli na rashin gaskiya da kuke aikatawa a cikin asibitocinku wanda ku kun sani. Karɓa haram, mutum bai cancanci a mai gwaji ba, ku ce sai an yi gwaji. Gwamnati ta biya kuɗaɗen abubuwa, ku ɓoye, ku ƙi ba ma patient, ku sa patient ya je ya siyo. Zan ba ku labarin wata baiwar Allah. Lafiya lau ta zo cikin asibiti za ta haihu da ɗanta. Aka ce ai a wannan lokacin wai sai dai a tafi a je a siyo hand glove. Hand glove wannan kan yaro ya fara fita. Ita nurse ɗin ta tafi ta je ta shiga harkokinta. Aka tafi nemo hand gloves ƙarfe 2n dare. Kafin a je a samu hand glove har ƙarfe 5 na asuba yayi. Matan nan ta suma, yaron ya mutu. Aka zo aka ciro ɗan. Ta ce, "Wallahi da ran ɗana na zo da shi, saboda me? Yaro ya fara fitowa, bai gama fitowa ba, kuma an bar shi wai saboda babu hand gloves." Wallahi da mutane sun san irin negligence ɗin da kuke yi a asibitoci, wallahi azim da an ringa ɗaura wasu daga cikinku, wasu daga cikinku da kun yi losing license ɗinku, saboda ba kwa yin aikin ku bil haƙƙi da gaskiya. Sannan ga wulaƙanta mutane. Wallahi ba na jin akwai wani mahaluki a garin Najeriya da zai ce ya shiga asibiti nurse bata wulaƙanta shi ba, ko nurse namiji bai wulaƙanta shi ba. Ba a mai da patient komai ba. A ci mutuncinka, a ci zarafinka, a yi wa matarka fyaɗe, a yi wa matarka rashin mutunci. Namiji ya ga tsiraicinta, babu amana, ya tashi ya tafi ya je ya bayyana abin da ya gani na tsiraicinta. So don haka ni abin da zan gaya muku shine, ba ƙarar Abdallah za ku yi a kotu ba, ba zuwa za ku kusa Abdallah ya ba ku haƙuri akan abin da ya faɗa ba. Abin da ya dace ku yi inda kuna da tunani shine sai ku sanya kwamitoci a asibitocinku a yi bincike menene gaskiyar abin da Sheikh Abdallah ya faɗa. Ba ku zo kuna cover up ba. Wannan abin da kuke son ku yi is what we call cover up. Kuna son ku bubbinne maganar kar ta taso saboda mutane hankalinsu ya kwanta. Kuna yaudarar su, ana zaluntar mutane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da za ku ɗauki aikin nan sai da kuka ɗauki oath, sai da kuka ɗauki oath. Ga wanda bai san oath ba, duk ma'aikacin lafiya kafin a bashi dama ya zama ma'aikacin lafiya sai ya ɗauki alkawari da ƙur'ani cewa zan yi adalci, zan yi gaskiya, zan yi kamanta ƙoƙari na daidai gwargwadon iko. Amma da yawa daga cikin kun ci amanar Ubangiji, kun ci amanar wannan rantsuwar, domin ba kwa bin wannan rantsuwar da kuka yi, kuma ba kwa aiwatar da ayyukan ku yadda ya kamata. Zan ba da disclaimer: akwai likitoci na arziki, akwai nurses na arziki. Ba muna nufin cewa gaba ɗayan likitoci mutanen banza bane, ba muna nufin cewa gaba ɗayan nurses mutanen banza bane. Dole akwai na kirki a cikin ku, amma ku kun san akwai ɓata gari. Idan kuna neman information akan taɓargazar da ake a cikin asibitoci, ku je ku zauna da cleaners da wa'annan leburorin da ƙananan ƙananan ma'aikatan nan, ku tambaye su su gaya muku gaskiya. Wallahi azim wani abin idan suka gaya muku sai kun ɗora hannunku aka kun fasa kuka, saboda wallahi ba ku da abin da za ku ce wa Allah ranar gobe kiyama akan amanar da aka danka muku ta mutane. Wallahi kuma da yawa daga cikinsu abin da ya sa ba za mu iya fitowa mai magana ba, saboda mun yi musu alkawari cewa ba za mu bayyana identity ɗinsu ba. Da yawa daga cikinsu da za mu ce da su su hau kan stand na kotu su yi confession, wallahi the next day you will fire them. Za ku sallame su daga aiki, za ku ce sun ci amanar ku, sun tona asirin ma'aikatan lafiya, therefore za a ci mutuncinsu. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da isa ko muna son mu fito mu bayyana ra'ayinmu akan abin da yake faruwa a cikin asibitoci ba za mu iya ba, saboda idan mun bayyana za a ce mu kawo shaida, shi kuma shaidan in mun kawo shi zai rasa aikinsa. Don haka kowa sai ya shiru da bakinsa, ba zai iya magana ba saboda yana jin tsoron azzaluman mutane za su bi ta kansa. Don haka mu abin da za mu gaya muku shine, ba zuwa za ku kuna challenging Sheikh Abdallah ba, ba zuwa za ku kuna cewa an muku ƙarya ba, ba zuwa za ku kuna surutu ba.
Ku je ku yi aikinku, ku kafa kwamitocin bincike, a yi bincike akan wannan matsalolin once and for all, a yi maganin wannan matsala. Akwai bara gurbi a cikinku wanda ba su yi muku adalci, suna zuban muku da mutunci ba tare da kun sani ba. Muna da labarai na ma'aikatan lafiya da suke wa mata allurar bacci don idan sun yi bacci su zinace-zinace da su. Wayannan maganganu ne wanda they are constructive. Mu ba ƙananan mutane bane yanzu, mu ba yara bane ba, kuma mu ba daƙiƙai bane. Kowa yanzu ilimi ya wadace shi, alhamdulillahi. Ba za mu faɗi maganar da za a zo a kai mu gaban kotu mu rasa abin da za mu ce ba. Kamar yadda na ga wani marubuci ya rubuta akan wannan maganar cewa gwanda ku ja bakin ku shiru, domin tada wannan maganar wallahi za ku tono wa kanku masifa ne. Billahi lazi, idan wannan magana ta tashi, na yi imani da Allah akwai mutane masu tsoron Allah wanda sun gwammace su rasa aikinsu domin su ma wannan abin yana damun su, kuma wallahi tallahi za su fito za su yi testifying against you. Wallahi da yawan ku sai kun rasa aikin ku wannan manyan, saboda evidence da za a kawo akan ku is so powerful that you cannot go against it, wallahi. Kuma idan kuna ganin kuna da power ɗin da za ku zo ku murƙushe mu, mu ƙanana, saboda mun faɗi gaskiya, to idan kun murƙushe mu a duniya, za ku murƙushe mu a lahira ne? Ko za ku murƙushe mu a gaban Ubangiji? Idan bawa ya mutu a dalilin ya faɗi gaskiya, wallahi tallahi ya yi shahada. Kuma duk wanda ya kashe wani ko ya cutar da wani ko ya wa wani mugunta saboda ya faɗi gaskiya, wallahi kanka kaiwa. Za mu koma gaban mai duka gaba ɗaya za mu zauna. Kuma let me tell you one thing: idan kun gyara wannan matsalar yanzu, to kun taimaki kawunanku da 'ya'yanku da matanku da jikokinku, domin abin da zai faru shine an ce wai the tables can turn. Wata rana kana zaune ka tsufa ka bar gurin, za ka ji labarin an wa 'yarka ko an wa jikarka ko an wa ƙanwarka ko 'yar kawunka ko 'yar maƙocinka. A lokacin za ka ciza yatsa ka ce da ma na sani na magance matsalar lokacin da irin su Sheikh Abdallah suke maganarta. Da haka muna ba ku shawara ku ɗauki mataki tun wannan abin bai fi ƙarfinku ba. Idan kuma kun yi shiru da bakinku, amanar Allah ta ci ku, amanar mutane ta ci ku, sannan amanar aikinku ta ci ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi bisa wannan faɗakarwa da kai cikin jarumta da rashin tsoro.
Haɗa mace da namiji a ce hajiya je ke miki, kuma a duwawunta zai mata, wannan ba daidai bane, kuskure ne wannan. Sannan kuma a nan nake jan hankalin iyaye maza, iyaye maza, iyaye maza, wallahi Allah sai ya kama ku da kuke tura 'ya'yanku suna karatun boko, ba kwa sa suna karatun lafiya. Ni a fatawata, in har mutum zai tura 'yarsa mace ta je ta yi karatu, ba karatun da ya fi dacewa irin ya tura ta ko ta zama likita, ko ta zama nursing, ko ta zama midwifery. Wallahi abin da ya fi dacewa kawai wai sai ga an tura yarinya mace wai tana karatu a jami'a, wai tana karanta PhD, PhD double major. Me zaki tsalle tsallen banza? Me zaki da shi? Ko ka je wai mace ta karanta wai accounting, me zaki? Ni wallahi aikin banki nake sha'awa. Banzan bazara, karan kada miya. Wai ita banki. Ga inda matan kirki za su zo su yi aiki, ku taimaki mutane. Yanzu wata yarinya ce, karamar yarinya, ta zama ƙwararren likita a Facebook. Wallahi kun ga taimakon da take wa mutane, zuwa take tana bayanai akan abubuwa da ya shafi mata, mutum 100,000 nawa suke binta. Ta yi ilimi, ta waye, da hijabinta da kulawa da jikinta, tana bayani akan abin da ya shafi lafiyar mata da larurar mata. Amma ke je kin karanta wai accounting, ko kin je kin karanta wa agriculture, gona zaki? Wannan ba daidai bane ba. So ku tura 'ya'yanku su yi karatu na likitanci, wannan yana da kyau. Kuma ni ina bayar da shawara, musamman malamai a ƙasar nan ya kamata su buga misali akan 'ya'yansu. In za mu zo muna ba da fatawa haramun ne, haramun ne, haramun ne, ya kamata mu tura 'ya'yanmu su yi karatun bokon nan, su yi karatun likitancin nan. Kaga kana da 'ya musulma likita, alal akalli ka rage yawan cin mutuncin mata musulmi da ake asibitoci. To amma ba a yi. So ya kamata a kiyaye. Yanzu ni da nake muku wa'azi, matata ta yi karatu a nan makarantar. Ban san sau ɗari nawa na shigo nan aka yi ta sani da gemu na da wa'azina, na yi ta goyo mace ina kawo ta tana karatu a nan. Wallahi nake gaya muku, ta yi kuma ta cinye jarabawa. Kuma yanzu haka ina da 'yata da na sama mata admission, za ta zama likita, za ta yi karatu kuma a dolen dole. Ta haddace Qur'ani, tana hadda Buhari da Muslim. Na ce Qur'ani da Buhari da Muslim.
Wannan namu ne na gida na da'awa. Wancan kuma ina so ki je ki, ko na mutu ina da sadakar jariya, sadakatul jariya, ki je in ga kina allura wa mata, kina karɓan haihuwa. A haka na gina ta, kuma ina alfahari da wannan, in ga ina da ɗa likita ko 'ya'ya likitoci. Bai kamata mu zauna muna barin wannan muna ganin wulakanci da tozarta ba. So ku da Allah muku wannan arziki, ku riƙe wannan hannun sana'a hannu bibbiyu, ku taimaki kanku. Kuma ina ba da shawara, lalle ne ku rinka auren mazan da za su bar ku ku yi aiki, dan karatun ku na aiki ne. Wala ka yi haƙuri ba. Ko gani ko? Ko gani ko? Ana kulle kulle a nan kenan. Yanzu ku tsorara tsakani da Allah, tsakani da Allah. Yanzu wannan karatu mai wahala da kashe kuɗi da kashe lokaci da hana kai bacci da waye-waye da sauransu. A saurara, a saurara. Yanzu dan Allah mace ta zo ta yi wannan karatu ta gama, kawai sai ta je ta auri wani wanda zai je in ninki ne certificate din ya ce shiga kicin. A'a, wallahi the aim is defeated. Kuma ku sharrin ku, ku kuma likitoci maza ba kwa auren, ba kwa sun kawo kuka haka ne wana. Sai ka ga mutum yana aikin likitanci ko likita ne, sai ce Allah ya sauwaƙe aure likita. Ai kamata yi ku rinka auren junan ku, je can ku ƙarata. Wallahi tallahi. Amma sai mutum ya ce a ni yaushe zan zo aure ta ƙarfe 3 a ce wai tana night. Shi baya bari matarsa bata ƙarfe 3 ba ka ɗaukan ta ka raka ta, ka je ka jira ta. Wallahi malam, hidima ne wa addini. So ina kira ga iyaye, ku sa 'ya'yanku su yi karatun likitanci don su yi wa musulunci aiki. Wallahi yarinya ɗaya mace likita musulma za ta iya yi wa addinin musulunci wato hidimar da ɗan shekara 80 bai wa musulunci ba. Kuma ina ba ku shawara ku yi karatun nan da gaske. Kuma duk wanda ya zo neman ki da zance yana fara ki ce to fa ke fa ma'aikaciyar lafiya ne, kuma kin yi karatun nan ne don ki yi wa addini hidima. Haka za ki makale da addini, kar ki ce dan neman kuɗi, ki ce kina so ki dan samu asibiti da za ki rinka zuwa kina practicing. Gaskiya ne, saboda mu Hausa Fulani akwai masu dakilewar ƙwaƙwalwa da toshewarta. Sai mutum ya je ya auri yarinya likita, medical doctor, sai ya zo ya ajiye ta a gida, ni ba za a aiki ba. A'a, ka ba ta hijabi, ka ba ta niqabi, ka yi mata tarbiyya ta kamewa da riƙon amana, ka tura ta je ta aiki ta taimaki mutane. Malam, sai ka auri biyu ko ka auri uku, wacce tana fita, wannan kuma tana gida. Ba shi kenan ba?
Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.